Halin da muke ciki. A wannan karatu da muke, mun sha faɗi cewa mu demokaradiyya ba wata abin kirki ba ce a wurinmu, kuma ba ma alfahari da ita, kuma ba ma ganin ta a matsayin mafita. To amma wani lokaci lalura tana sa ka ɗauki abu da gaske. Har nan ƙasar nan Najeriya sun tilasta mana tsayawa tsayin daka mu yi zaɓe a wannan zaɓe mai zuwa. An gane magana? Kiristocin Najeriya suna so su gwada sa'a, suna so su gwada yawansu da yawanmu. Mu da su, wane ne aksaru adadan wa aksaru jama'an? Suna so su gwada wannan. Na san kun ji karatuttuka daban-daban a cocina da wurare, Kirista suna kira cewa an yi Muslim Muslim ticket, don haka suna su za su zaɓa Kirista. Haka ne ko ba haka ba? Wannan bayani da suke yi sun yi daidai. Muna kira ga Kiristoci, don Allah ku zaɓi ɗan uwanku Kirista. To kuma Musulmi, ku zaɓi ɗan uwanku Musulmi. An gane magana? Sai dai ina gizo ke saƙa? Yanzu a taron nan mutum nawa ke da katin zaɓe? Mutum nawa ne? Idan da za a bincika za a ji kunya. Ko ɗazu na je wajen da ake yin katin zaɓe, muna tare da Malam Hassan. Abin ya ba mu tsoro. Kai ka ce ba Musulmi a Abuja. Ɗazu daga wajen nake a nan Area 1, ka ce ba Musulmi a Abuja, saboda Musulmin in ma an samu to nadir ne, wa nadiru la yuqas. Ɗan kaɗan ne su suka cika wurin. Da wannan suke ganin su fi mu yawa. Waɗanda suka fi zuwa katin zaɓen ba kamar 'yan ƙabilar Ibo. In muku ɓaro-ɓaro, Malam, Ibo so suke su karɓe ƙasar nan ko ta wace irin hanya. Wannan Peter Obi da suke yunkurin su zaɓa, Peter Obi shi ne fa wanda ya faɗa a jiharsa duk ɗan arewa sai an sanya masa tag a wuya kafin zai shiga jiharsa. Haka aka yi. Mutanenmu na da mantuwa. Wannan tag da ake sawa, idan ka ga ɗan arewa a jihar da Peter Obi ke gwamna, ɗan arewa da ka gan shi da ƙasar raƙumi an rataya masa wani abu a wuya, a lokacin da 'ya'yan ƙabilarsa suke wadaƙa a arewa. Don haka ina kira ga dukkan Musulmi da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya ɗauka wannan zaɓe da za a yi zaɓe ne na tantancewa da gwadawa duniya cewa mu Musulmi muke da Najeriya. Musulmi muke da Najeriya. Za mu iya gwada haka ne duniya ta yadda da haka idan aka yi zaɓe muka yi musu fintinkau. A wayi gari mun kada su a jiha ɗaya zuwa jiha biyu, sauran kawai riba kafa ce. Don haka 'yan uwa, maganar katin zaɓe asbaha darura, ya zama dole. Katin zaɓe dole, katin zaɓe wajibi. Rashin katin zaɓe taimakawa kafirci ne ya danna musulunci a wannan halin da ake ciki. Wani zai ce 'yan takara guda uku ne Musulmi. Ka bar wannan magana, muna zuwa kanta, za mu zo kanta, za a ga yadda za a yi. Ba za mu shiga zaɓe da 'yan takara Musulmi guda uku ba, insha Allah. Za mu san yadda za a yi, kuma in ta kama to dai za mu nuna wa ya kamata a bi. Abu guda ɗaya, saura su yi haƙuri. Ba wai domin ɗayan ya fi kirki ba, domin lalura ce Musulmi ya riƙe ƙasar nan. Wajibi ne a ce Musulmi ke riƙe da ƙasar nan. Ko yaya dai Musulmin yake, ya fi arne. Ba a haɗa Musulmi da arne. Afa na ja'alul muslimina kal mujrimin, afa na ja'alul muslimina kal mujrimin, afa na ja'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kaifa tahkumun. Don haka ba yadda za a ce Musulmi da wanda ba Musulmi ba ɗaya ne. Ina kira ga kaina da sauran 'yan uwa Musulmi maza da mata, kowa ya aji abin da yake yi ya je wannan katin zaɓe. Idan ka buga ka buga baka samu ba, ka tuntuɓe mu ta wata hanya, sauran bayani ma ya can. Ai an gane magana? In ka buga ka buga baka samu ba, ka tuntuɓe mu ta wata hanyar, mu kuma za mu ga yadda za a, insha Allah za a samu.
Wannan shine sako na farko.